To, na san da yawa ba su san amfanin wannan waje da zan yi bayani ba. Wannan injimi ne na Itel 2160. Ina so zan yi bayani ne akan wannan waje da kuke gani. Shi wannan waje da kuke gani, na san da yawan ku ba ku san cewa waje ne shi ma na mouthpiece ba. To, abin da nake so zan yi bayani yau a kai shine, idan aka kawo waya ba ta ɗaukan mouthpiece, kuka sa mouthpiece, kuka sa mouthpiece a nan amma ya ƙi ɗauka gaba ɗaya, kuka duba kuma aisuka na mouthpiece suna nan. In dai kun tabbatar da wannan aisuka na mouthpiece lafiya lau suke, to idan kuka sa mouthpiece ɗin a nan, insha Allah ko da wiring ne za ku iya yi, sai ku ja shi wajen zaman mouthpiece ɗin. Insha Allahu mouthpiece ɗin zai yi lafiya lau. Amfanin wannan wajen kenan nan da kuke gani a Itel 2160. Sauran wayoyi ma keypad akwai su insha Allahu.